Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kalli bidiyon yadda aka kama wani matashi ɗan shafin mulera, ma'ana idan har ya sake taɓa ka to shikenan za ka nemi gabanka ka rasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda a yanzu haka asirinsa ya tonu aka kama shi, kuma a yanzu haka wata mata ta zo ta bayyana cewa yayanta ne ba aikinsa ba ne ba, baya aikata irin wannan abin, inda a yanzu haka an kusa kashe shi da duka da katako da gora da komai da komai, inda a yanzu haka wannan matar ta zo za ta cece shi. Wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau dubun wani matashi ta cika, domin kuwa an kama shi yana shafi mulerar gaban mutum. Kamar yadda a yanzu haka an kama shi an bayyana cewa yana shafi mulera, ma'ana yana sace gaban mutum, inda a yanzu haka aka yi ta dukansa da katako, inda wata mata ta zo ta bayyana cewa yayanta ne baya aikata irin wannan abin. Inda a yanzu haka mai sauraro ga cikakken bidiyon nan ka kalla domin za ka ga dukkan abin da ya faru. Domin a yanzu haka mafiya akasarin mutane suna bayyana ra'ayinsu akan cewa bai kamata a ƙyale wannan bawan Allah ba, ya kamata a kashe shi domin kuwa yana aikata abin. Ita kuma matar ta bayyana cewa baya aikatawa. A wani labarin ma da muka samu mun gane cewa ita matar ba 'yan uwansu ba ne ba, kawai dai ta zo don ta cece shi ne. Ga cikakken bayanin ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance.
A jama'a, assalamu alaikum, a barkarmu da wannan lokaci, ina yi ma kowa fatan alkhairi. A ‘yan kwana biyu kaɗan da suka gabata baya na saki wani faifan bidiyo wanda ya ja hankalin al'umma kuma ya sa ake ta cece kuce a kai, da kowa yake ta min comment da tambaya me ya faru, da Allah me ya faru, ya aka yi, me ya ƙarshen wannan bidiyo, baka kyauta mana ba, baka mana adalci ba, ya kamata a ƙasa mana ƙarshe. To ina mai baiwa kowa haƙuri, da Allah ku yi haƙuri. Wato ba komai ne ya ja hankali na wajen ɗora wannan bidiyo ba illa wani abu da ya ɗauki hankali na, ya kaɗa ni, ya kaɗa zuciyata, ya bani mamaki. Wannan abu ba komai ba ne ba kuma illa iyaka wato wannan ƙwazo da wata mata ta nuna wajen ƙoƙarin ceton rai, ta tsaya tsayin daka. Matan nan sun yi ƙoƙari wanda shi ya ja hankali na ɗauki wannan bidiyon na saka muku gurin. Bidiyon yana da tsayi, inda abin ya fara wato TikTok na shi na fara sa shi TikTok suka cire shi har ma suka samu wannan na account. So daga baya dai na sa wannan ɗin wanda tunda na ga akwai alamar ceto na kike ta tsammanin kila ba za su cire ba. Ko Allah ya taimake suka cire, duk da nan ɗin man kun kula akwai jini a jiki kuma ya saba tsarin ka'idar TikTok. Amma dai Allah ya sa ba su cire wannan ba suka bari. To irin wannan ƙoƙarin da matar ta yi, ko in ce matan nan suka yi, suka tsaya tsayin daka wajen dakatar da kashe wannan mutumin, wallahi shine abin ya bani wato mamaki. Kuma gaskiya na girgizu da irin tausayawa ta mata da kuma tsayawa. Wannan bawan Allah wato sharri ne aka ce an masa, irin mutanen nan ne wanda suke a shafin lera, wanda za a ga cewa suna wai sace gaban maza ko na mata ko makamancin haka. To shi wannan bawan Allah ni ban san a ina abin ya faro ba, illa dai kawai na gan shi ana bin sa a guje akan titi a Maraba kan hanya ta na fito daga cikin garin Abuja, a nan Maraban Abuja, Maraban Nyanya Abuja, wato daidai nan Maraba Junction. Ana bin sa a guje, ya sa gaba a guje ya tsallaka nan, a wani samar katako ya faɗi ya tashi. A ƙarshe har ya je wani guri ya tsallaka titi, wannan matar ta gan shi, wata ta ce, "A ai malam wane ne, wane ai yayanta ne." Shine ta fito ta zo ta tsaya a wannan gurin tsayin daka kan cewa wallahi dan uwanta ne, shara aka masa baya yi, ba aikinsa ba ne. To wani abin jita-jita ne, ya kamata duk abin da ya faru irin wannan jama'a a dinga bincike.
A dinga bincikawa. Ba mu ce wannan abin wai a'a ƙarya ne ko kuma baya yiwa ko makamancin haka ba, amma in abu ya faru kamata ya yi mutane su tsaya su yi bincike su tabbatar da wannan abin hakan din ne ko ba hakan din ba ne. In ba haka ba za a ta kashe mutane kawai, baka ji ba baka gani ba. Wani kawai sa'in sa ta haɗa ka da shi da yayi haka ya taɓa gaban sa yana cewa kaza shikenan wallahi. Wani ma kila akan abin da bai kai ya taka karya karya ba ne. Ya kamata a dinga bincike. To mutumin nan dai ni ma a takaita muku zancen nan dai, a ƙarshe da na ga ya samu wannan ceto na bai shi bakin ƴaƴan da kuka bidiyon na iyana na ɗauka na ƙara gaba, saboda dama ni ma ina kan hanya ta tafiya. Tunda na ga da na bi su kan na bi su tun farkon abun, ina bin su a guje, ni ma ina ɗauka, ina ga ana ta dukan su. To amma gaskiya TikTok ba su iya barin dama in sa muku wannan bidiyon da za ku gan shi ba. Wannan abun da ya sa kenan can kuma na yanke nan ɗin na samu har Allah ya sa wannan ɗin da za ku iya gani kenan. To na bibiyi abin ma in yi ƙoƙarin cewa to yaya ina makon mutumin, na so a ce daga baya na je ko na gana da shi ko makamancin haka, amma yanzu da hakan bata yi ba. Amma insha Allah ina nan na sa a kaina zan yi duk mai yiwuwa in ga na samu mutumin nan dan daga na kawo muku shi idan har Allah ya sa ya tsira din. Amma kawo yanzu ne ma ban da tabbacin cewa ya tsira ko bai tsira ba, illa dai wannan mata suna ta rantsuwa kan cewa dan uwansu ne kuma shari'a aka masa baya yi, ba kuma aikin su ba ne. Assalamu alaikum.
To mai sauraro, kamar yadda aka kalli wannan bidiyon na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Muna fatan Allah ya tsare gaba, Allah kuma ya ƙara kiyayewa. Amin summa amin. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.